Saboda haka wajibi ne akan shugabanni da ragamar al'umma take hannunsu da su kalli wannan, su ma Allah sai ya tausaya musu. Wallahi muna tausaya wa shugabannin nan, saboda duk wanda ya kuka a Najeriya, wallahi gobe Allah sai Allah ya tambaye su. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wanda duk ya karar matsala ta rayuwa, ko ta abinci, ko ta ruwan sha, ko ta maganin asibiti, ko ta menene, wallahi sai Allah ya tambaye su gobe kiyama: me yasa wani bai sha ruwa ba? Me yasa wani jiya bai yi girki a gidan shi ba? Me yasa wani jiya bai samu wutan NEPA ba? Wallahi kowanne mutum ɗaya sai kayi jawabi a kansa. Jama'a, akwai abin tausayi a cikin wannan ko babu? Alaihim an yarhamu linnas. Dole ne su tausaya wa bayin Allah a lokacin da mutane suke fatara ta rashin abinci, fatara ta rashin ruwan sha, fatara, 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 la tu'addu wa la tuhsa. A lokacin kuma ake cewa an ƙara farashin abubuwa, wanda wannan ƙarin farashin zai sa komai ya ƙara rikicewa. Dama yanzu lallabawa ake, da ƙyar ake ci. Idan aka ce mai ya ƙaru, an ƙara wa farashin mai kaza, sai ka ji yanzun nan tun ajiya wasu suka fara ƙara farashin abubuwa saboda an ƙara farashin mai. Shugabanni, ku dinga tuntuɓar waɗanda suke kusa da talakawa, me ake ciki ne? Kuna cikin AC, kuna cikin wadata, kuna cikin walwala, ba kwa sanin abin da bayin Allah suke ciki. Ku tausaya musu, ku tuntuɓi su waɗanda suke kusa da su, wanne hali ake ciki. Wallahi duk wanda zai je ya gaya ma, ya ce ai yallaɓai yabanka ake, ai yallaɓai ana nan ana ta sa maka albarka, wallahi ƙarya yake maka, wallahi ƙarya yake maka. Yana faɗin wannan ne dan ka biya masa wasu buƙatu, amma bil haƙiƙa mu da muke cikin al'ummar mun san cewa suna cikin bala'i. Wallahi ku dinga tuntuɓar bayin Allah don ku sauƙaƙa musu. Bai dace a ce an ƙara kuɗin wuta, an ƙara kuɗin ruwa, an ƙara kuɗin mai, sannan ana ƙoƙarin ƙara kuɗin kaza akan haka ba. Ana cikin wannan hali kuma sai gashi wai an cire ton 30 na masara, wai a je a ɓarza shi a bawa kaji, saboda kaji su sauƙi, a samu sauƙin kaji. Da Allah, su waye suke cin kaji a Najeriya? Su waye suke cin kaji a Najeriya? Maimakon wannan masara a fitar da ita, wannan irin shawari kuke? Suwa suke baku shawara? Shugaba ya samu wanda za su dinga bashi shawara a kusa da shi, na Allah da Annabi, waɗanda za su gaya masa, yallaɓai, kaza ya kamata a yi, bai kamata a yi kaza ba. Sannan tallafi da taimakon nan, a dinga cire wasu harkoki na siyasa a ciki, a zaɓi bayin Allah waɗanda ba ruwansu da siyasar kowa, aikinsu shine ya za a yi wannan taimako ya iso zuwa ga mutane, a naɗa su su dinga bayarwa. Amma daga kayi magana sai a ce ai malam an yi kaza. To kaza ɗin kuma kai makwabcinka ma bai san an yi ba, balantana kai da kake magana, ba wanda ya san an yi. Saboda haka a tsakaninsu ƴaƴan sanatoci, ƴaƴan kaza, ƴaƴan kaza, ƴaƴan matar wane, ƴaƴan wane ne ɗin wane, a tsakaninsu abin yake karewa. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wattaqullah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan nasiha ce, tausayi ne muke muku, saboda mun san akwai aiki a gabanmu da mu da ku gaba ɗaya. Mu aiki na kanmu in ba mu faɗa ba, ku kuma na aiki na kanku in ba ku aikata ba. Da mu da ku, Allah ya ba wa kowa damar sauke nauyin da yake wuyansa. Subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon sauke wannan nauyi. Allah ya ba ku iko. Allah ka agaje mu, Allah ka fitar da mu daga fatara da talauci da musiba. Allah ka sauƙaƙa mana sauƙin rayuwa da sauƙin abinci da sauƙin ɗaukar ɗawainiyar iyalai da bayin Allah. Ya Allah, ka agaje mu.